To alhamdulillah jama'a, yau dai cikin ikon Allah mun ga tawakar Sheikh Ibrahim Makari sun dira a gidan Sheikh El-Zakzaky, wato sun kai masa ziyara wajen yadda za a haɗa kan 'yan uwa, wato musulmai ko kuma in ce 'yan uwa 'yan arewa, domin fuskantar arewa kuma domin ceto arewa akan ruɗanin da ta shiga wadda take shiga. Idan ba ku manta ba, Sheikh Makari ya fi shekara 2 yana wannan aikin, babu irin hanyoyin da bai gani ba kuma babu irin ƙalubalen da bai gani ba. A lokacin da yake yi, wasu sun zage sa, mahaukata daga ciki kenan, wasu kuma sun yabe sa, wasu kuma yana nan yana ta bin gindinsu, kuma cikin ikon Allah ana samun haɗin kai. Abu na farko dai za mu ce wannan haɗin kan lokaci ya riga ya ƙure ta wani ɓangare, ta wani ɓangaren kuma za mu iya cewa lokaci bai riga ya ƙure ba. Har yanzu za a iya haɗin kai, amma fa ba za a samu abin da ake so a samu kamar yadda muke tunani kuma muke ganin sauran wasu ƙasashen ba. A shi duk duniya inda kuka ga an ci gaba, ko kuma kuka ga gwamnati ta yi muku abu, ko kuma an kun tsaya da kanku, kun tsaya da ƙasarku, kun tsaya da ci gaban yankinku, to kun tabbatar da cewa kanku ne a haɗe. Idan kuka kuma kun cimma burinku, to shi ma kanku ne a haɗe, musamman idan ya zama a guri ɗaya kuke, ko kuma akwai yare da yawa, kuma akwai aƙidanci, wato akwai aƙidai da yawa, kuma akwai addinanci da yawa. Duk lokacin da aka ce a zo a yi haɗin kai, kar ka yi tunanin cewa kai ba za ka haɗa kai da wannan ba, arne ne, ko kuma wannan mashiriki ne, ko kuma wannan ba za ka taɓa zama inuwa ɗaya da shi ba. A irin wannan rarraban hankalin ake samu a shigo muku da ta'addanci har abin ya zo ya tumfare ku, wanda idan abin ya zo kai kanka da kake kiran wani kafiri ba za ka haɗa kai da shi ba, kai kanka zai zo ya same ka ne. Amma daga zaran kanku a haɗe yake, idan an zo maganar ƙasa yanki, wato idan an zo maganar yanki ƙasa, ajiye komai ake a fuskanci ƙasa, to in Allah da duk wani abin da zai zo zai zo muku da sauƙi. Yau abin da zan duba muku tunda za ku san cewa haɗin kai wani abu ne jigo. Yau ina Nijar? Duk wani abin da muke da shi a arewacin Najeriya, musamman ɓangaren addinance addinance da kuma aƙidance aƙidance, wallahi Nijar suna da shi. Amma idan aka zo maganar ƙasa fa, Nijar babu ɗan izala, Nijar ba 'yan shi'a kuma akwai 'yan shi'a, Nijar ba 'yan ɗariƙa kuma akwai 'yan ɗariƙa, Nijar babu arnan kuma akwai, babu kiristocin kuma akwai kiristocin. Kai Nijar har bokaye akwai, amma idan aka zo maganar ƙasa fa, ajiye bokaye, ajiye duk wata aƙida ake a kalli ƙasa. Ko da ku akwai abin da ya saba ɗin, za a iya fitowa a yi magana, amma haka za su zo sun kal, saboda sun san idan suka saba ɗin, to ta wannan sabawar kuma za a shigo a musu illar da kai zai shafe ka, ni ma zai shafe ni, kuma wancan ma zai shafe shi. Amma haka za su haƙura su daure su goya wa ƙasarsu baya, su nuna duniya cewa ƙasarsu ce a ransu. To shi yasa duk yanda za a yaƙe su, to kuma za a samu nasara a kansu ba. Amma mu fa, yau arewacin Najeriya ya zama sansanin 'yan ta'adda, kuma wallahi mu da kanmu muka ja wa kanmu yankin ya zama sansanin 'yan ta'adda. Yau idan ka cire mutum 100, wallahi za ka samu mutum 20 ko kuma mutum 10 a cikinsu ta'addanci ya shafe shi. Kai za ka iya samun mutum 40 ma, in ma bai shafe ka ba ya shafi jinin ka ɗan uwanka a cikin arewacin Najeriya. Yau arewacin Najeriya tun muna state ɗaya, yau mun kai ta kawo, ina ganin state ɗin da suka rage mana yanzu ba ta'addanci kaɗan ne akan waɗanda ake ta'addanci a ciki, kuma duk ba komai ya ja mana ba irin wannan rashin haɗin kan. Yau arewacin Najeriya ba mu da manya. Saboda me ake nufi da manya? Wa'inda dai idan an yi abu ɗaya za su tashi su yi magana su ce idan aka ƙara za su jawo gwamnati kunne, kuma za su ɗauki mataki, kuma dole gwamnatin ta ɗauki mataki a kansu. Yau arewacin Najeriya ba mu da wannan, kuma ba komai ne ya jawo mana ba wallahi wannan rikicin addinin da wannan rikicin ƙabilancin da wannan ya isa wannan bai isa ba, wannan shi ba komai ba ne, ba za a yi tafiya da shi ba, bai ma kai komai ba, wallahi duk shi ne ya jawo mana. Saboda mi? Saboda ba ma kallon yankin mu, mun fi kallon kanmu, ko kuma mun fi son a ce mu ne. Ku bar Nijar kaɗai, ku je ku duba Gaza. Palestine fa kashe su ake yi, kuma Palestine fa ba fa 'yan Hamas, wato ba fa 'yan ba 'yan aƙidar Izala ce kaɗai a cikin Palestine ba, duk da su ne majority a cikin Palestine. Palestine fa akwai Kiristoci, akwai Kiristoci, akwai coci sama da 2,000 zuwa 3,000 a cikin Palestine. Haka kuma akwai waɗanda ma ba su da addini a cikin Palestine. Haka kuma akwai 'yan Shi'a a cikin Palestine. Haka akwai duk wani aƙidu da kuke gani akwai shi a cikin Palestine. Amma da aka zo maganar ƙasa fa, Wallahi kashe su ake yi, tunda aka fara yaƙin nan kashe su ake yi, amma da wuya kaga sun je sun tona wa 'yan uwansu asiri. Saboda ni ƙasar su ce a ransu, sun san duk da irin kashe sun da ake, ko za su rasa rayuwarsu, to su fa ba ta su suke ba, ta masu zuwa gobe suke. Amma banda mu arewa, banda mu arewa. Kako duk abin da za a ce ni ina musulmi, kai kana arne, abin da zai zo ya kashe mu, kashe mun ake yi. Inda arewacin Najeriya ne, lokacin da zan je in tona asiri ma babu wanda ya sani. Amma yau an shafa Palestine ga baki ɗaya, har yanzu ba wanda isa ya je ya nuna inda wa'annan dakarun suke fafutukar kwato ƙasarsu, ba wanda isa ya je ya nuna. Kuma sun sani, duk wani ɗan Palestine ya san da inda dakarun Hamas suke, ya sani. Amma ba za su nuna ba. Me ya kawo musu haɗin kai? Sun kwammace a kashe su, a yi musu duk abin da za a yi musu. Sai dai ana samun ɗaiɗaiku a ciki, wannan kuma da wuri ake gano su kuma a isar da su. Kuma mu ɗin da muke su ɗin da suke ɗaurewa ‘'yan gwagwarmayar su gindi ɗin, kuma su ɗin ne suke koma suke muna zargin wane, muna zargin wane, tafiyar ba za ta yi nisa ba, za su kawo ƙarshen abin. Haka kuma Nijar ɗin. Amma yau arewacin Najeriya an samu nasarar mu ne akan wannan aƙidancin da kuma wannan ƙabilancin na addini da dai sauran abubuwa. Yau arewacin Najeriya ta zama duk Afirka babu inda muke da sansanin 'yan ta'adda sama da Afirka. Ta kai ta kawo ma idan wasu ƙasan an dame su, Najeriya ake kawo su. Kuma ba komai ba ne, rashin manya ne. Saboda kowa yana ganin ya isa, kowane babba gani yake ba zai iya haɗa kai da wani babban ba, a shi bai kai ba, shi wanda yake da zai iya zuwa gun gwamnatin, wanda bai da dama ya je gun gwamnatin shi ba komai ba ne, kullum ma so yake kai din ma ya ma kayar da kai. A lokacin da kuma kanmu muke kashewa da kanmu. Saboda haka muna kira ga wanda ba sa son wannan haɗin kai kuma suna ganin ba wani abun ba ne, za su yi kuka kuma za su yi dana sani nan gaba in har ba su, duk da dai lokaci ya riga ya ƙure, amma za a samu mafita. Mu muna farin ciki da haɗin kai, ba ma wai akan aƙidanci ba, ko da ko akan kafiri ne wanda baya sallah, kai ko akan hogan ne. Saboda mi shi kaɗai ne zai ceto arewa, mai ceto da abin da ke gabanmu. Da a ce da kwai haɗin kai ɗin, wallahi ƙaryan wata aƙida ko wasu 'yan ta'adda a ƙirƙirar mana ba a ma isa ba. Gashi mun gani abin ma yana ya zama ma darasi a kanmu, amma ba ma gani. Yau ga kudancin Najeriya nan, lokacin da aka yi harkan bama na an yi shi a Lagos, me suka fito suka ce? Ba inda ba a kai harin bam ba kudancin Najeriya, tun da suka yi so ɗaya suka haɗa kansu an sake yi. Amma mu haka muna ganin ya ci nan, ya ci nan, ya ci nan, ya ci nan, ya zo har cikin gidanmu. Yanzu ne za a zo a ce haɗin kai kaza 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 kaza, amma Allah sa mu dace. Amma fa lokaci ya riga ya ƙure, sai dai a yi ta addu'a Allah ka.
يا ابو لولو، انا بحييك وبحييك وبحيي اهلك وبحيي البطن اللي جابتك من النار حرمانه. يا ابو لولو، ابو لولو، الله والنبي حصلهم لي 50,000. انت ما قلت 2000 حقتك والباقي ده حقي انا.
3000.
3000.
لا لا لا، ما 3.
50,000.
50,000. 48.
48 حق الحكامة يا ابو لولو. ارجعهم من جنب، لأن نحن دقوا لنا ناس نيالا، الخرطوم، نيالا، الضعين، الفاشر،
كبكابية.
كبكابية، كتب.
Wato jama'a, wannan ita ce mahaifiyar Abu Lulu, wannan ne ɗan ta'addan da ya kashe mutum 2,000 a yankin Darfur, wato a Sudan kenan, a yankin Fashir. Wannan mahaifiyarsa ce, bayan ta shi masa albarka kuma ta yi masa addu'a, sannan kuma ta ce wannan 2,000 da ya kashe fa nasa ne, ita har yanzu bai kashe mata, wannan 2,000 da ya kashe nasa ne, har yanzu bai kashe mata nata ba. Musulmai ne fa. Ita har yanzu bai kashe mata nata ba, ita nata abin da take so ya kashe mata, ya kashe mata mutum 50,000. Ya ce 2,000 nan, ta ce 2,000 nan nashi ne, tana mai addu'a, tana murna, tana jin daɗi, ita ta haifi zaki. Ya zo ya samu ‘'yan uwansa musulmai, ‘'yan Afirka, ya bi ‘'yan garinsu, ‘'yan tsatsansu, ya bi yana ta kashewa har mutum 2,000. Ta ce 2,000 ya riƙe nasa, saura nata. Nata abin take so ya kashe mata 50 alif, 50,000. A cikin 50,000 idan aka cire 2,000, saura 80,000, saura 48,000. Abin da ya rage mata nata. Kuma ta ce idan ya tashi kisan, ya haɗa tun daga kan Niyala, ya je Fashir, ya tafi Khartoum, ya shiga manya-manyan garuruwan Sudan, wanda a yanzu yana hannun gwamnatin Sudan, wanda ta ce tana sa ran zai je wannan gurin ya cike mata dubunta 48. Na rantse da girman Allah, Afirka har yanzu da sauranmu. Wannan fa uwa ce take murna ɗanta ya kashe ‘'yan uwansa musulmai, suna la ilaha illallahu, yana la ilaha illallahu.
Suna kashe 'yan uwansu musulmai, kuma waɗanda aka kashe ba fa bindiga suka ɗauka ba, ba su riƙe komai ba, kawai muwatinin sake al'ummar gari, kamar yanzu a zo anguwarku a tara ku kawai a kashe ku, 'yan daɗi bindiga. Kawai shine uwar take murna har take masa addu'a saura 48,000 wanda take dole sai ya cika mata, 50,000 nata kenan, shi 2,000 nasa ne. Su 2,000 nasa ne. Abin da yake faruwa fa, wannan su ne 'yan tawayen Sudan wanda suke kashe wanda ba su je ba su gani ba, 'yan ta'adda wanda gwamnatin Sudan ta samu nasara ta kakkaɓe su ta kai su can yankin Darfur. Shine suka ɗan samu nasara a wani babban birni Fashir wanda suka ƙwace. Daman su can faɗan ƙabilanci a jikinsu yake. Suna nan sun rantse da Allah sai sun shafa ƙabilun da suke kashewa a yanzu. Jama'a, yanzu ba ɗauka ne ba sa yi. Wallahi ɗauka ne ba sa yi. Amma yanzu kisan da suke yi ya mafi lokacin da suke ɗauka, saboda yanzu wannan ɗaukan kashe mutanen da suka yi na farko da suka dinga ɗauka suna yaɗawa a social media suna ganin kaman burgewa ne. To yanzu duniyar musulunci da duk wani musulmi wanda ya san musulunci ya yi Allah wadai kuma ya tsine musu albarka, kuma ana ta kiraye-kiraye wanda ba su so hakan ba, yanzu an hana su ɗauka. Wallahi yanzu suna nan suna irin wannan dai kisan da suke yi a yankin Darfur, a wannan yankin Fashir ɗin. Kawai ɗauka ne ba sa yi. Ba fa dainawa suka yi ba fa. Ba fa daina suka yi ba fa, har yanzu kuma duniya tana kallo, sun rantse da Allah sai sun karar da baƙaƙen da suke yankin Darfur. Su sun zauna sun ce wai nasu ne, kuma wannan baƙaƙen asalin wajen nasu ne. Amma yanzu suna nan sun rantse su suna sallah, su suna sallah, su suna sallah, su suna sallah, su suna la ilaha illallah, su ma suna la ilaha illallah. Amma a hakan murna suke yi sun kashe mutanen banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma haka wai ƴan uwansu, uwarsa ma'aifiya har murna take da abin da yayi. Ka dai duba ka ga uwa wanda ɓera ya mutu tausayi take ji, amma su fa a hakan murna take. Kuma a haka ma ta umarce shi ya cike 48,000, wannan 2,000 nasa ne, saura nata. Wannan umarni ne ta bashi. Musa al'ummar Sudan a cikin addu'a. To irin wannan halin fa ake so a maida arewacin Najeriya, duk da dai dama an riga an maida tun ba yau ba, so ake a sake komawa. Kuma Allah da ba zai yi ba, saboda haka a dage da addu'a. Mu ɗin dai mu za mu kashe kanmu da kanmu. Muna taya makiya suna ba mu bindigu, muna kashe kanmu da kanmu. To Allah ya sa mu dace. Su kuma Ubangiji Allah kawo ƙarshen su, Allah kawo mana zaman lafiya a Afirka gaba ɗaya. Masu son su sun kawo mana tashin hankali, Ubangiji Allah mai da tashin hankalin kansu. Yanda ake mutuwa a yankin mu, Ubangiji Allah mai da mutuwar kansu, ko su waye ne da wanda suka ɗaure musu gindi.